Atiku Abubakar da ke takarar shugaban ƙasa a inuwar ADC ya zargi masu mulki da satar zaɓe da kuma lalata tattalin arzikin Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya sake tabbatar da cewa zai dawo da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi a 2027. Atiku ya ce cire tallafin man fetur ya jefa ƙarin 'yan Najeriya cikin talauci, yayin da Tinubu ya soki manufarsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana mutanen da yake fafatawa da su don neman shugabancin Najeriya. Atiku ya ce yana fafatawa da wasu 'yan siyasa da ya zarga da satar zaɓe da kuma lalata tattalin arzikin Najeriya. Atiku, wanda ke cikin fitattun 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027, ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a daren ranar Talata 25 ga watan Agustan 2026. "Muna fafatawa da ɓarayi." Yayin da yake jawabi ga wasu daga cikin magoya bayansa, Atiku ya zargi waɗanda ke mulkin ƙasar da yin almundahana. "Muna fafatawa da ɓarayi, sun sace zaɓe, yanzu sun sace tattalin arzikin ƙasa, sun sace komai," inji Atiku. Sai dai kalaman nasa sun zo ne yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen siyasa da fafatawa tsakanin jam'iyyu gabanin babban zaɓen 2027 da ake tunkara. Atiku ya sake alƙawarin dawo da tallafin man fetur. Atiku ya kuma sake tabbatar da cewa idan aka zaɓe shi shugaban ƙasa a 2027 zai dawo da tsarin tallafin man fetur. Ya yi wannan ƙarin bayani ne bayan wasu kalamai da aka danganta da mai magana da yawunsa Paul Ibe, waɗanda suka nuna cewa gwamnatin Atiku za ta iya dawo da tallafin sannan daga baya ta sake cire shi. Atiku ya ce, "Wasu 'yan Najeriya sun tuntuɓe ni domin neman ƙarin haske kan matsayinsa game da tallafin. Ina son in sake tabbatar da cewa abin da na ce zan dawo da tallafin mai, zan dawo da shi. Najeriya tana da arzikin da zai iya kula da jin daɗin 'yan ƙasarta," inji shi. Atiku ya bayyana cewa bai amince da cire tallafin man fetur ba, yana mai cewa matakin ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin matsanancin talauci. Ya kuma bayyana cewa Paul Ibe bai yi magana a madadinsa ba wajen bayyana wata manufa ta daban game da tallafin. "Ya kamata a bayyana ƙarara cewa bai yi magana da ikon da nake da shi ba, domin cire tallafin ya jefa ƙarin 'yan Najeriya cikin talauci fiye da kowane lokaci." Sannan ya ƙara da cewa babban nauyin da ke kan gwamnati shi ne kula da jin daɗin jama'a da kuma tabbatar da tsaron ƙasa. Tinubu ya soki alƙawarin Atiku. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taɓa sukar shawarar Atiku ta dawo da tallafin man fetur, yana mai bayyana hakan a matsayin alamar rashin fahimta mai tsanani game da shugabanci da tattalin arziki. Sai dai Atiku ya tsaya kan matsayinsa, yana mai cewa manufarsa ita ce rage raɗaɗin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta tun bayan cire tallafin man fetur. Ya ce idan ya samu damar jagorantar Najeriya, zai mayar da hankali wajen inganta jin daɗin jama'a tare da tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.